Me sunanka?
Suna Musa.
Musawa?
Musa Usaini.
Shekarunka nawa?
70.
Shekara 70. Shekara 70. Ni kuma sunana Alhaji Salifu Yafiya.
Gaskiya ne.
Coordinator Kabis a nan Kubau Local Government. Amma muna da shugaba.
Haka ne.
Muna da commander na state.
Gaskiya ne.
Zan yi hira da kai, ina so ka gaya man don Allah. Saboda zan tura ma mai gidana na state.
Haka ne.
Shi ma ya ga irin abubuwan da ka aikata.
Haka ne.
Kuma ba na so ka jawo sunan wani wanda ka tabbatar bai yi ba.
Zan jawo kowa ba.
Yauwa, ina so ka gaya min tsakaninka da Allah.
Gaskiya ne.
Me kai aka kama ka?
Informer kidnapping.
Informer kidnapping. Wa aka ɗauka?
Alhaji Sha'ibu.
Alhaji Sha'ibu ina?
Dasa.
Alhaji Sha'ibu Dasa. Alhaji Sha'ibu Dasa. Suwa suka ɗauke shi?
Eh to, wannan ban san sunansu ba.
Baka san sunansu ba.
Sunansu ba gaskiya.
Bindiguna suka zo da su?
To, wannan bindigan ban san iyakacin wanda su da su da.
Sun yi harbi da suka zo gidan?
Sun yi harbi.
Harbi nawa?
Harbi harbi shi ya sun kai kamar guda 10.
Harbi guda 10. Sun zo da AK AK kenan?
A to, a ƙaramai ne.
Harbi 10 suka yi gidan. Ko? Kidnapping nawa aka karɓa?
Eh to, ni dai an fi uban da yukan da kai ido yake faɗin cewa miliyan 3, to amma kuma jiya da ake a waya ya ce miliyan 7.
Miliyan 7 ya bayar. To da Allah zan tambaye ka, wannan miliyan 7 nawa aka baka?
10,000, ake ai 100,000.
100,000 aka baka. Yanzu don Allah, Malam Musa, a ɗauki mutum a tafi da shi a karɓi miliyan 7 a baka 100,000, Malam Musa, 100,000 a matsayin ka na babban mutum shekara 70, za ka maimaita shekarun da kai baya?
Wallahi ko.
Eh?
Wallahi ko ɗaya ma ƙila ba za a yi.
To don Allah, wannan abin da kai kai daidai ne?
Ban yi daidai ba.
Ka sa a ɗauki mutum a baka 100,000, me 100,000 tsinanniya, 100,000?
Gaskiya.
100,000 ka ɗauki mutum a karɓi naira miliyan 7. Malam Musa, ka ji tsoron Allah.
Gaskiya.
Malam Musa, na tabbata ba za ka maimaita shekarun ka ba ne.
Wallahi ba za ni ba mamaki ma ta zo ƙarshen saboda fa girma ya zo.
So To Malam Musa, girma ya zo yanzu, saboda Allah kamar ka za ka je ka ɗauko kidnapper su ɗauki mutum. Kaga yankin Dasa, Kargi Ward, mu mun san dama duk kidnapping nan da ake yi akwai manya a ciki, irin wanda kamar malamai ma nake gaya maka. To gashi Allah ya tona maka asiri. Kuma mun san in ba informer, ɓarawo ƙarya ne zai shiga gari. In ba informer ƙarya ne, kuma an ce wanda aka ɗauka kamar makwabcinka ne ma.
Tuna kamar wannan hanyar ta raba wannan katakon a can hanyar.
Ga gida ga gida. Kuma da ya dawo kace mai Allah kiyaye?
Ƙwarai da gaske. Kai na Allah kyauta.
Da ya dawo kace mai Allah kiyaye?
Insha Allah. Insha Allah.
La ilaha illallah. Yanzu to kai ko da ba a kama ka, ya zaka da hucin Ubangiji?
Kuma sai an ji.
Ya zaka da hucin Ubangiji? Tsakaninka da Allah wannan magana babu sharri?
Wallahi babu sharri.
Babu sharri?
Babu sharri.
Kuma babu tilasawa?
Babu ɗaya to.
Babu tilasawa?
Babu tilasawa.
Babu duka?
Eh, babu duka.
Babu duka.
Amma an ƙaƙe ne dai.
Ya?
An ƙaƙe ne a nan gurin.
A ƙaƙewa ka yanka wuyanka ma ya kamata a yi. Ai ni cire wuyanka ma ya kamata a yi a wurin nan. Cire wuyanka. Shekara 70 kana kidnappers? To shi zaka tuba Allah yadda?
Ban taɓa yi ba sai wannan karan.
To don Allah baka taɓa sai wannan karon, to wannan karon alheri ne kai, karatu kai?
Taɓa yi ba sai wannan karan wallahi.
Karatu kai?
Taɓa yi ba kuma da yalin wancan da ya kawo.
Naji karatu kai? To Allah ya kiyaye.
Na gode Allah.
Allah ya ƙara tona asirin ku kaji?
Amin.
Allah ya ƙara tona asirin ku. Waɗanda ma ba mu sani ba Allah ya ƙara bayyana mana su. Wanda ko muka sani suka gudu, Allah muna roƙo ka dawo da su mu kama su. Duk ƙaramar hukumar da suka shiga, Allah ba mu ikon hawan su. Kaji ko?